Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Nasara sojawanmu da suke ƙara yi, alhamdulillah. Wannan karan a garin Makalondi, département kin Torodi, a région na Tillabéri, inda ake ta koke-koken babu tsaro. Sannan kuma da tsaida yawan kashe-kashen kuɗin banza da hukuma tana yi. Wannan karan ministan namu na harkokin waje an hiddo da bayani ga duka ambasadarori namu na Nijar da suke waje da su tsaida yawan kashe kuɗi a abubuwan da bai kamata ba. Farko, zancen tsaro. In babu tsaro a ƙasa, babu ci gaba. Mun gani da koke-koke kwana biyu na aka yi ta yi na cewa gefen Tillabéri nan ne yawancin dai tashin hankali da yawa, wajeje saura duka dai ana ƙoƙari a kare, amma koke-koke yawanci daga Tillabéri ne yake hitawa. To sojawanmu masu kuzari, masu ƙarfi, cikin nema-nema da suke na 'yan ta'adda, sojawanmu yanzu ba zama suke sai in ka an musu hari ba, a'a, shiga suke daji suna neman duka ina 'yan ta'adda suke don su fatattaka su. Sojawanmu suka yi nasara da tashi da wata matattara, wuri ne mazamnan 'yan ta'adda inda kuma suke aje kayan su kenan, nan suke shiri don su shiga su yi ta'addancin su. Sojawanmu a Makalondi suka yi nasarar kashe ɗan ta'adda 146. Ɗan ta'adda, ina maimaitawa, 146 sojawanmu, jarumanmu suka kashe a wannan wurin. Ba nan ta tsaya ba, suka kama ɗan ta'adda 53, suka kama motuna inji guda 108, suka kama tricycle, tricycle irin wannan wanda da shi ne kenan suke ɗora kayansu suna zarganiya, guda huɗu. Suka kama mota Hiace guda, sannan kuma da abinci da yawa da kayayyaki da yawa wanda a wannan matattaran. Ku diba dan Allah, yau a ce a kaɗan kenan an kamo ɗan ta'adda fiye da 100. 146 an kashe, 53 an kama. Ga injina na moto 108. Ku ji ƙoƙarin da sojawanmu suke, don kan mu hito mu riƙa cewa wai muna kiran sojawa ba su hitawa ko kuma ba su tsare ƙasa da tun da ƙauyenmu ba a tsare shi ba, tun da région mu ba a tsare su ba. Nijar ƙasa ce mai girma, mai hili, kuma 'yan ta'addan nan akwai masu ba su labari cikin mu 'yan ƙasa, sannan kuma akwai taimaka musu da ake yi daga ƙasashen waje. Wani ban har za ku gansu da walkie-talkie suna magana da mutane wanda suna ce musu ina za su ta yi, ina za su bi, inda za su yi tantam da inda 'yan sojawanmu suka ɗan kwanta don su zo su yi musu mugun abu, ko inda sojawanmu suke da wuri su 'yan kaɗan ne don su zo su yi musu mugun abu. Amma sojan Nijar bai san ja da baya ba. Kenan abu ne wanda ya kamata mu jinjina musu, mu jinjina ma sojawanmu, Forces Armées Nigériennes kinmu, na wannan nasara da suka yi. Mun gani shekaran jiya nan sun kama kuma fiye da 100. To alhamdulillah, sai mu jinjina musu, mu ce masha Allah, muna ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma muna kiran hukumar mu ta Nijar a sa kuɗin Nijar don a sai kayayyakin aiki mai kyau, don a ƙara ma jami'an tsaro kuɗi na salaire kinsu, tunda su ne katangan kare mu. Sai zancen tsaida kashe kuɗi da ake yin shi a cikin ƙasar mu Nijar wurin neman gyara. Daga ofishin ministan harkokin waje namu na Nijar, takarda ta hito kamar yadda kuke gani na cewa a duka ambassade, tunda kun san banda mutane da ake aika su da Nijar wanda su ne diplomat kinmu su je su yi aiki, to kowace ambassade tana da izinin ta ɗauki 'yan aiki a cikin ƙasan, ko chauffeur, ko masu abinci, ko ma'aikatan takardu a ciki, ko ma dai menene. Abun nan ya dangane da ita ambassade a ƙasan da ake, ya ne suke buƙata. To yanzu ministan namu na Affaires étrangères, Bakary Yaou Sangaré, ya hito da bayani ya ce kowace ambassade an tsaida wannan magana a mutum biyar kaɗai, sai dai in akwai wata larura. Mutum biyar kin nan kawai zai zamanto mutum wannan a mutanen kenan da ake ɗauka a cikin ƙasashen, ba mutane da ake aiko su da Nijar ba. A mutum biyar kin nan, mutum ɗaya zai zamanto shine secrétaire, kuma ya zamanto ya iya langue biyu in akwai buƙata. Mutum biyu za su zamanto su ne chauffeur, masu tuƙin mota. Mutum ɗaya mai yin abinci da mutum ɗaya mai yin tsafce-tsafce, mai ménage kenan a résidence, ba ma ambassade ba. Mutum biyar kawai. Akwai ambassade da yawa a namu a nan Nijar da suke waje, wanda cikin ɓoyewa sai su samu wani yaron su ko kuma wata yarinyar su ko kuma wani mutumin su, sai su je su ce sun ɗauke shi ne aiki. Shi kuma kawai ɓata kuɗin ƙasa ne. Mutanen ba ma aiki suke ma ƙasa ba, ba ma aiki suke ma ambassade ba, sai kawai neman dai a ci kuɗin ƙasa. Ministan namu na Affaires étrangères ya hiddo bayani ya ce yanzu a tsaida wannan kashe-kashen kuɗin, kawai mutum biyar ne maximum. Da fatan wannan ita ce tafiya da zan muka gani yanzu gyaran diplomasiyar mu zai ƙaru.
Tunda gaskiya harkan diplomasiya muna baya, wannan magana ce daga masana. To da fatan zan mu zo ne mu gyara diplomasiya da shari'a, kamar yadda diplomasiya mu take baya, haka shari'a mu take baya. To da fatan justice social kenan, shari'a ce na cewa a riƙa yin adalci a cikin ƙasa, a riƙa ɗaukan aiki na adadin mutane kawai da ake buƙata. Bayan ana buƙatan biyu ba a ɗauki 10, ko ana buƙatan 10 a ɗauki 30. A'a, a riƙa ɗaukan kawai mutanen da ake buƙata, mutanen da suka iya aiki, don a yi shari'a, a yi adalci, kuma don diplomasiyar mu a yi abu mai kyau. Wannan cikin gyare-gyare ne da ƙasar mu tana yi. Sai jinjina jinjina muke ƙara yi ga sojawan mu na Nijar da ƙarfin gwiwa, kuma muna goya musu baya, muna tare da su da addu'a. Wannan shine kaɗan abin da za mu iya musu, tunda ba zan mu iya gode musu ba wanda suka je suka ba da ransu. Ba abin da za mu iya musu mu gode musu, sai dai mu ci gaba da yi musu addu'a da fatan alheri, da fatan za su yi nasara a duka yaƙin da suke har su kawo zaman lafiya a cikin ƙasarmu Nijar da gefenmu na Sahel da AES mu. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.